Kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a wannan ranar ta Litinin ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wata tawaga ta musamman ta ƙasar Azerbaijan da suka zo domin ganawa da mabata na wannan kasa ta mu ta Nijar. Muhimman batutuwa ne suka tattauna yayin ita wannan ganawar. Sun yaba matuka kan yadda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu. Sai dai kafin wannan tawagar ta kasance a fadar Firaminista, tawagar ta soma gudanar da ziyarar ta ne a nan ofishin ministan tsaron kasa, wato ofishin Janar Salifu Modi, inda suka samu kataccen tarbo daga magatakardansa cewa da Janar Brigadier Sani Kashe. Sun tattauna kan muhimman batutuwa, musamman ma kan hulɗar ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangance da alkawarin da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ɗauka ma 'yan kasa na cewa arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore ma wannan kasa ta ta Nijar, 'yan kasa za su more sa bisa ga duka alamu, kuma da abin da ya shahi wato aiki na gina wannan kasa ta ta Nijar za a maida shi ne zuwa ga hannun 'yan kasa. Akan haka ne a wannan rana ta Litinin wasu ɗalibai matasa 13 hazikai masu ilimi kan batun da shahi wato man fetur aka tara su gaban ministan ke kula da sha'anin man fetur Dr. Sahabi, inda ya sha musu hankali musamman ma kan tura su da za a yi a ƙasar Sin a ranar gobe, domin sha hankalinsu da kuma bayyana musu mahimmancin da yasa aka ɗauke su su 13 domin zuwa ƙasar wato Sin don ɗaukar ilimi kan mutum da shahi wato haƙo da man fetur a wato ƙarƙashin ƙasa. Akan haka ne minista ya sha hankali wayannan ɗalibai 13 musamman ma da su san abin da zai kai su a wannan ƙasa ta Sin, na ganin cewa sun zo gida Nijar domin a yi alfahari da ilimin da Allah maɗaukacin sarki ya ba su. Daga nashi waje, ofishin magajin da'irar birnin Yamai a yau inda ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin kawo karin haske zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar akan wata ayar doka da wato ofishin magajin da'irar birnin Yamai ya samu hannu mai lamba 179 tun a ranar 6 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024, dokar da ta yi hani kan wato yawon bisashe akan titi daban-daban da ke nan babban birnin Yamai. Hasimi Tijani shine daraktan da ke kula da muhalli da tsafta a ofishin magajin da'irar birnin Yamai, ya kawo karin haske gaban manema labarai kan wato yadda wannan dokar take gudanar da aikinta.
Babban gari kamar Yamai haka bai kamata a ce akwai bisashe ko ina suna ta yawo. In ka yi dan wanda suna balaguro ana diba mutane suna shibka ice ko ina cikin garuruwansu, babban garuruwa kana gani itace suna ta girma, babu ma abin da ke protection su suna yi. Amma mu gama ma da protection ba mu nan ga samu. Kun protection kin nan tsada ne gare shi. Ya yi kuɗin protection, ya yi kuɗin icen nan so 10 ko so 20 ma. To ya kamata mutane su kama su yi hattara, paske yanzu wannan kuduri da an ka ɗauka yana ba da dama ko ina an ga bisashe a ɗauke su. Wadda duk ya bar bisashen su cikin hanya ana iya ɗauke shi a kai su fourrière. In ya jima fourrière ma ana saida su ko a tai a yanka su. Don mutane su yi hattara. Don saboda ciyayen rayuwar mutane shine wannan mataki an ka ɗauka. Yana sa itacen mu su bunkasa, kuma yana sa sécurité routière, kuma yana ba dai haske a gari. Kuma ka san gari da babu itace, kun ga shekarun nan kowa ya gani irin zahin da ake. Kowa ya san da ma scientific da kowa da kowa ya san da ice yana rage wannan zahin da muke ji. Don dan shi ne ana diba ko ina cikin duniya a sa itace da yawa cikin garuruwa. Cikin garuruwa don zahin ya rage. Surtout mu da muna wajen Sahel ya kamata mu yi hattara, kowa ya riƙe bisashen shi a gida.
In ya yi yawa a sai da saura, a sayo ma saura abinci don a samu a riƙe su cikin gida, ka a bar su su yawo, babu kyau. Addinin mu ma ya hana mu wannan, kenan mu yi hattara. Kuma ma sai da itace cikin hanya an hana, sai da an hana sai da autorisation. Sai da autorisation. In an kana so ka sai da bisashe bisa hanya, ka zo mairie a baka autorisation. Lokacin layya ana iya ba da autorisation, in ya wuce ya kare. Ba hanya ba mutane su sai da bisashe cikin hanya ko a yi kasuwa na bisashe cikin hanya wanda bai kamata ba.
Daga nasu waje, gidauniyar ta ceton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa da suka karɓi kiran shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. A yau ina Litinin, wasu daga cikin mazauna nan babban birnin Yamai da suka je a nan ofishin FSSP sun bayyana wa manema labarai dalilin da yasa suka kawo tasu gudunmuwa, ga abin da suke cewa.
Yau na zo wajen Fonds de Solidarité a sunan wani dan uwana Shaibu Abdulmumuni, ana ce mishi Baban Gida. Shi ya turo ni, ya bani jika 20, yake in kawo gudunmuwan shi kenan. Yana sai da fruit nan Rond-Point Bare.
Yau dai na niyya nike to ko dai gratuit buga shi a ƙazar ni ina zakko a nan wurin. Kiran da zai za ni ba kawai kuɗin da muke nan muna ba da gudumiya, mu so juna pour que mu samu ci gaba. In ba mu son juna, muna ba da kuɗi tout ça là quoi. Wancan utile ne, gaskiya ne, kuɗin na utile kin ne, mais l'agréable aussi wannan abun nan na zuciyar namu mu hidda shi pour combattre la diversité, ko ba haka ba? Mais ba tsakaninmu ne muke nan muna kokowa alors que akwai waɗansu défis na can gaba da wani kokowa da muke nan muna yi.
Ina ga kira ga matasa na Nijar, na musamman matasa. Ba sai tsohi su sun rige sun shuɗe sun tahi. Muna adda saura yanzu, muna ya kamata mu kama gudunmuwa, mu kawo gudunmuwa, mu kama zancen ƙasa. In an ce zancen ƙasa, yana dibin kowa ɗan ƙasa lalle, amma yara matasa yaka dibi ƙwarai, fa sai suna da ƙarfi. Tsohi su sun yi nasu ƙoƙari sun tahi, yanzu daga gare mu na komo. Shi na sa yau mun ka yi nazari akan mun ka ce to mu diba abin da a gare mu, bakin ƙoƙari mu kawo gudunmuwa mu kawo ma wanga ƙungiya naku. Allah ya sa mai albarka. Shi na sa mun ka zaka nan yau wanga ɗaki da wanda aka ce ma Fonds de Solidarité.
Sunana Aminu Sale, ni dan lakol ne. Yau zuwa ta na biyar nan a nan FSSP. Na kawo gudunmuwata. Ina kira ga sauran mutane su tashi su zo don gyara ƙasa ne, ba na mutum guda ne.
Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nasu waje sarakun ne guda uku, musamman ma sarkin Dogarawa da na Ileyat da kuma na Tajaye, suka sa aka gudanar da sauka ta wato Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da tsaro da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma damunar da muke cikinta a hali yanzu ta kasance damana mai albarka, yayin da kuma waɗanda suka rasu sanadiyar ambaliyar ruwa Allah maɗaukacin sarki ya yahe musu, waɗanda kuma suka rasa matsugunansu Allah ya kawo musu agaji. Abokan aiki mu na cikin wato jihar Tawa sai kuma da ƙarin bayani, musamman ma muryoyin waɗannan sarakunai guda uku.
Wanga sauke-sauke na Alƙur'ani da karatu da aka yi, addu'o'i da aka yi, an yi su ne saboda ƙasa. Allah ya kai ta ga ƙasa wanga addu'o'i, ya yi ma ƙasa tsari. Allah ya tsare ƙasanmu. Muna yi ma kuma tawagar préfet da maire da sun ka taho an ka yi wanga sabke-sabke Ƙur'ani da karatu tare da su. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Wanda ya kawo su nan lahiya, aka ƙare sabke-sabken nan lahiya, aka ƙare karatu nan lahiya, to Allah ya maida su cikin iyalinsu lahiya. Wanga karatu ne an yi su zuwa ga ƙasa. Allah Ubangiji shi ba mu lahiya da zama lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda yake yi ma ƙasar mu Nijar zagon ƙasa, to Ubangiji Allah shi walakanta shi, Allah ya tona asiri dai a gane shi ga hili.
Allah Ubangiji shi ƙara kare ƙasarmu da kariya ta yi. Allah shi ƙara kare shugabannin ƙasar ga tamu, masu jagorancin ƙasar ga tamu, dan darajar Annabi da Alƙur'ani.
Mun shayi muna ta yi ko ba mu sha da baya. To shi na naka son a haɗa kai. Paske abu na farko shine aka ce ma zumunci. To dan Allah zumuncin nan a ƙara shi. Zumunci an ya tuɗe bai kwasuwa. Bayan wannan muna ma shugaban ƙasa da prime minister da minister mu na cikin gida, muna musu godiya duka gouvernement. Kuma nan 100% mun ba da goyon bayan mu tun tashin fari, kuma muna cikin su. Mu duk abin da za su ganin zai zama kamar wai a samu shakko wajen mu, babu shi. Mu nan ba mu da wannan al'ada ta tun ta iyaye da kakanni, muna da yadda junanmu kuma mun riƙe ta kuma muna ciki. Kuma wannan karatun za mu ci gaba da shi insha Allah, ba mu rage komi.
In babu biyayya, babu kwanciyar hankali. An babu bin mallamai da shugabanni da hakimai da sarakuna da kumandanoni da firizidan. Kun san wannan abu duka Allah ya yi shi. Duk inda aka bacin shugaba ba a yi mai addu'a ƙwarai, kasa za ta samu bala'i. To ya kamata waye mutane ka yi hankali. Mu yarda da abin da Allah ya yi dan Allah shi karɓi addu'a. Mun gode.
Daga nasu waje, kwamitin nan da ke nuna goyon bayansa zuwa ga majalisar CNSP, musamman ma a yankin karkara wato Hilinge, suka gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce na gani da ido zuwa ga al'umman da suka fuskanci ambaliyar ruwa sakamakon ruwan da ake tafkawa a faɗin wannan ƙasa ta mutu Nijar kamar da bakin ƙwarya. Akan haka ne mai martaba Sarkin Kurho ya yi ƙarin bayani kan mahimmancin wannan ziyara da kuma bayyana halin da al'umma ke ciki. Ga abin da mai martaba ke cewa.
Game da shi wannan ambaliya, abu ne wanda shike abu ne wanda dama tun da muka ga inda ruwan ya zo, muna da labarin shi kakin ya zo. Da ya shigo kuma mun ga inda ya fara wurin da wurin wannan kwadarkon, mun ka tabbatar da zai shigo a nan. Kuma abin da nake kira ga shi gwamnati da dukkan mai hannu da shuni su san dai Filinge gaskiya ta yi inondé ne gaba ɗaya. Duk wanda wurin da ka gani nan banza ne, paske a ruwan da akwai sama, ko da waɗanga baƙin sun ka zo da jariyu ya kammala wurare da dama. Akwai ginoni da yawa wanda sun kawo cikin gari wanda ba ku gansu ba, kuma ruwan sama ne ya kara su. Sannan wannan bakon da ya zaka shi ma, in ka diba duk mafi yawan wuraren da ya yi atake, in ka kasa garin Filinge ka kashe huɗu, kana iya samu duk biyu da rabin da cinye su. Kuma kaga yau ma ya ƙara ma ƙarfi biske da ni zuwa da yake. Amma abin da nake faɗa ba shi gwamnati ya sani, ita Filinge dai tsohon gari babu tabarin ga maka. Cewa mutanen Filinge su yi mi kula da cewa bakin ruwa sun ka shigo, tunan mun san da su shekara da shekaru. Sun ka shigo, abin da ya kamata kowane wanda a cikin garin Filinge ya kamata shi hatara. Kenan mi ya tana da kayakin shi, ko da ba su ka gare ka ba, kenan ka shirya kayakin ka duka masu mahimmanci, kuma ka dibi wurin na tsira. Tunda akwai hadari yana iya zuwa da dare baka sani, kuma ga bakin ruwan, kuma da jiya akwai duk wuraren ya cika da ruwa. Kenan in baka shirya kayakin ka tun yanzu, in ya zaka ya zaka shirya kayanka. Kiran da nake mutanen Filinge duk a shirya kayaki. Duk wanda ya ka gani bai ka gare shi ba, ya dangule kayakin shi ya dame, sannan ya dibi ina na a tudun na tsira, ko da mi. Ko da an ce ha ya san ga inda zaki na. In ma ka tarda kayan ba shi a ka dibi inda an na tsira fa. Kowane lokaci ce in yanayin ya shigo ka, ka san inda za ka yi. Tun da jiya kun ga hanyoyi sun buleke. Kuma akwai da yawa cikin gidaje, kuma gidajen da suke sun lalace. Ni abin da nake kira da mutanen Filinge, Allah zai sa wannan abin mu gada ƙarshen shi lahiya kuma ya bai ɗauki rai ba. Amma kuma akwai matsala da mutanen Filinge, ina ganin wani suka iske ruwan ya kiwo shi yana ciki, kuma wallahi risk na, kuma duk gidajen na laka ne ba su da garanti.
To ko su ma daga nasu waje, ɗaya daga cikin shugabannin wannan kwamitin da ke nuna goyon bayansa zuwa ga majalisar CNSP a yankin wato Hilinge ya yi ƙarin bayani kan mahimmancin ita wannan ziyarar da suka kawo, musamman ma kan yadda suka tarasa da al'umma ke cikin halin wato kakanikai. Ga abin da yake cewa.
Labaruka na suka yi ta zakkuwa bisa kan réseaux sociaux, ruwa sun ci Hilinge, ruwa sun ci Hilinge. To abin da ya sa muka taso wannan labaruka na bisa réseaux sociaux bai isa ba. Muka ce mu zo da Télé Sahel don ta ɗoka ta gwada ma mutane waɗanda ke nesa su ga irin ruwan da aka dibin sun shigo Hilinge ba ƙananan ruwa ba ne, ruwa ne wanda suka hito tun daga Mali, ba ma ruwan sama ba ne fa, daga Mali ne ruwan nan suka hito. Da suka hito sai suka kurkuɗo ta wata gada suka ba gari, da suka ba gari duk wasu karce karce da kun ka sani sun shahi su.
Ba karci guda ba karci biyu, mutanen nan duk sun tashi sun koma cikin kalasuka da zama. Cikin kalasukan ma sun matse su, ba su ɗaukar su. Don ka akwai matsaloli da yawa da suka faru, kuma abin gaskiya ana son taimako na gaugawa saboda mutanen da a cikin kalasuka da kuma waɗansu sai ka iske cikin gidajen da ya kamata a ce mutum biyan na a ciki, zaka iske mutum 12. Abin matsalar ta yi yawa ƙwarai. Don ana son agaji da taimako na gaugawa domin mutanen da a cikin kalasuka da kuma mace cikin ɗakunoni a kawo musu abin da na farko babu abinci, babu komi dai, gidajen duk sun rure. Mun kawo wani kwamiti wanda zai yi ƙoƙari ya taimaka a gaggauce ma mutanen nan da suka samu rashin ɗakunan nasu. Alhamdulillah ba a samu rashin mutuwa ba, babu wanda mutu, an gode ma Allah. Amma wallahi an samu rashin muhalli da kayayyaki sosai. Don mun kawo kwamiti wanda zai yi ƙoƙari ya kawo agaji na gaugawa a kai ma mutanen nan. Da yake kuma ruwan yadda suke ciki ya liƙe gari kwata-kwata, in ka zo ma bakin mairie, ka zo ma côté in préfecture, duk ya shahe su. Don ana son agaji na gaugawa yadda za a yi a hidda ruwan nan cikin gari. Na farko ce, na biyu ce nan. Na farko kuma agajin da za a samu, aka buƙata mutane su kawo taimako a samu a zo a ba mutanen nan abin da sun ka ci, abin da suka tuhaya da tankoki. Dan inda suke ana son tankoki a je a buga musu ɗakunoni na tankoki sama. Tunda ruwan yadda suka sun ƙara zakkuwa da ƙarfi. Akwai kartukan da ana nan ana dibin yau ko gobe zai sake kaiwa gare su. To ana gudun wannan kashi to shi ruce da mutane. Mai martaba mai gari sarki ya kira ga mutane, ya ce mutanen nan kowane shi ɗari mai kayan shi, kuma shi in ya ɗari mai kayan shi, shi dibi inda zai tahiya. Sabida ruwan ba ko yau ko gobe cikin zakkuwa na suka yi. In suka to kun ba a san illar da za su yi ba.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwa kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, Hajara ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel. Asuba ta gari.